Shehin malamin addinin Musulunci kuma babban limamin ƙasa ta Najeriya, babban limamin masallacin ƙasa na Najeriya gaba ɗaya da ke Abuja, wato a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, ya mayar da martani ga masu sukarsa akan maganar da ya yi na maganar yin aure na zuwa wani ɗan lokaci ga waɗanda suke a ƙasashen waje da sauransu. Shehin malamin ya fito ya biya karatu sosai akan malaman da suka dinga sukarsa, musamman wasu daga cikin malaman Wahabiyya, inda malamin ya tabbatar da cewa a cikin mutanen da suke sukarsa sun kasu kaso uku, ciki akwai waɗanda jahilci ne yake ɗiba su, shi isa suka fito suna mai masa da martani, suna faɗin maganganun da bai dace ba, inda shehin malamin ya biya karatu sosai, wanda insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu sada ku da a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari a ji martanin da ya mayar a karatun Sahihul Bukhari da ya gabatar a yau.
A karatun Muwatta na satin da ya wuce ya jawo magana. Allah ya fi mana. Wato to wanda suka yi magana a na jijji wasu daga ciki wanda suka yi mafi yawan su kila ko da yawa daga cikin su kila, Allahu alam, sun yi ne a babin kishi ga addini. Suna kishi ga addini, suna tsoron abin da zai zama wato dalilin sako-sako da addini. To Allah dai yi wa kowa mu'amala da niyyarsa. Wato farkon abin da zan faɗi dai, to ko na faɗa bai da amfani, saboda ko a lokacin na faɗa kuma kullum zan magana ina faɗi, amma bai amfani. To amma dai zan ƙara faɗi din, wallahi tallahi ba halatta mutu'a ba, wallahi tallahi ba halatta mutu'a ba. Ina ba ta an fahimci wannan. Wallahi ban ce mutu'a ta halatta ba, ko da yake a ni dai ban ce ba, kai ka san wannan. Wato yanayin mu'amala na da masa'i yana da bambanci da mu'amalan mafi yawan mutane. Yawancin mutane su suna so ne in ka zo ka tattauna abu su ji ka fito ka ɗauki zafi akan abin da wasu suke kai. To mu kuma nan makaranta ce, ƙa'idar makaranta kuma ba hukunci kake yi akan mutane ba, a'a, karatu kake bayar. Ga matsayin wane, ga matsayin wane, ga matsayin wane. Ko? To, tura gaskiya a wajen Ahlus sunna a kusan ɗaukacinsu, kamar yadda nace ijma'i, amma ko da yake dai, wato ko da yake dai ɗin nan akwai magana, amma ba mu son buɗe shi. Wai cewa ko da yake dai ijma'in nan, to amma dai ba mu son buɗe wannan magana, dai ba mu son a bar ta a rufe. Mu ɗauka akwai ijma'i cikin haramcin shi a wajen Ahlus sunna. So maganan da muke kwata-kwata ba maganan ba kan mutu abu ba wai dan ba mu san akwai malaman musulunci na sunna din da suke maganganu saɓanin abin da aka sani. A dan dai kamar yadda Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ne ke cewa ko shi da duk abubuwan da suka faru tsakanin shi da Sayyidina Abdullahi ibn Zubair suka faru, aka tsorata shi, aka yi mashi duk abin da aka yi masa, ya ce kai ko fa da na ce fa ina so na yadda a yi ba haramun ba ne, amma yana ɗaukan shi a babin hukuncin almaitatu waddam wa lahmul khinziri. Ya duk mai karatu ya san menene hukuncin almaitatu waddam wa lahmul khinziri, ko? Yace a wannan babin, to ni ma fa da ne magana ba fa akan mutane wannan shi akan mutane nashi ce, kuma wannan fatawar ne Muhammadu Tahir ibn Ashur ya ɗauka akan wannan ka'idar, saboda shi malami ne na maqasid. Ka san malaman maqasid, wato wanda suke da ido a cikin Ilimin dan daga cikin malaman ma da na ga maganganunsu aka dinga tutturowa wanda suke ta fatawa irin wannan, za a ga yawancinsu suna da faɗin ba a cikin maqasid da cikin usul da sauransu. Wato ita magana ce galiban ake yi tsakanin lokacin da mutum ya zama yana da khayar biyu, yana da zaɓi biyu tsakanin abu kaza da abu kaza. To sai malamai su duba su ga to menene akhafu darar. To mas'aloli ne dai masu wahala. So ana magana ne a irin yadda zamanin nan namu da wanda suka ɗan sani suka san yadda zina wal iyadu billah, alaƙar maza da mata haramtacciya ta zama ruwan dare, ba manya ba, ba ƙanana ba, ba saraki ba, ba talakawa ba, ba malamai ba, ba jahilai ba, ba attajirai ba, ba talakawa ba. Abubuwan da muke ji ba za mu iya faɗi ba, ba za mu iya faɗi ba wallahi. In ka shiga da irin waɗannan abubuwan akwai wuraren da suka fi shahara, amma yanzu in ka shiga garuruwan musulmai, garuruwan mu tsakko north, akwai wasu wuraren da in ka je, kai, inda ragowar imani da tausayin al'ummar Annabi Muhammad a zuciyanka, za ka shiga tashin hankali. Ala kulli halin dai wannan magana ce ta wajenta, kuma ka san dama dai karatun ana magana ne a kitabun zina ko kitabu haddin zina, so magana ne ake akan wannan dai babin da kuma wato zuwa gaba za a zo za a buɗe wasu masail, amma ban sani ba muna da rai za a buɗe ko ba mu da rai, amma ni yanzu ba zan ce komai ko anawin ɗinsu ba zan faɗa ba, amma za a buɗe su nan gaba. Dole dole zamani zai yi za a buɗe su wasu masail masu wahala saboda yanayin yadda rayuwar take kasancewa. Za mu karanta, ok, ba za mu karanta, amma akwai hadisi na da akwai magana a cikinsa na Sayyidina Umar da ake mishi magana kan wata ta yi zina, ya ce ba zai jefe ta ba, ya ce baiwa ce, ya ce saboda ta fita cikin maza, ta fita cikin maza, tana rayuwa cikin maza, saboda haka ita a irin ta ba za ta iya kare kanta daga zina ba. Ba fa uzuri nake wa masu zina ba fa, wal iyadu billah. To kaga yanzu za a ɗauki wancan sashen karatun na farko a yanke wannan na biyu, a yanke wannan na biyu, kuma ba hankali ba ya zama wata rigima. Ba uzuri ba ne, wato maganganu ne wasu iri, wato yanayin in ka kalli yanayin magabatanmu, sunan budurwa ma bai zatu hidri, tana cikin, tana koye, in ba wanda ya santa a yaranta ba ma bai taɓa ganin fuskanta ba, wanda gidansu ke gefen gidansu bai taɓa ganin fuskar budurwa ba. Ita kuma daga nan zuwa gate ɗin can ba za ta iya fitowa ta je ita kaɗai ba, mustahil. Ina fatan mun fahimta. Tana ƙunshe ne cikin ɗaki. Wannan haka zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƴan mata suke rayuwa. To wannan maudu'in babu wani isasshen lokacin da zan iya buɗe shi, amma ni ina ganin cewa maudu'i ne mai haɗari ƙwarai da gaske, wanda mai zaman kansa. To bambancin wancan zamanin, to kuma har a haka a wancan zamanin maza, saboda yanayin halittar namiji da bambancinsa da halittar mace, Allahn da ya halicce su shi ya tsara haka. Ita mace an san za ta iya wadatuwa da namiji ɗaya a al'ada. In ka ga saɓanin haka ba al'adanta ba ce, ba al'adanta ba ne, watan al'adan da Allah ya halicci mace a kai ba ne. Shi kuma namiji a biniyarsa an san cewan a halittansa a al'adance yana buƙatan mace fiye da ɗaya. Shi yasa ƙofofin suke buɗe gare su a babin abin da Allah ya halatta. Yawan matan da za a yi aura da sarari da za a iya tasarri da su da sauran fi hududi abin da Allah ya halatta namiji.
Ina fatan mun fahimta. To sai muka zo zamanin da duk wannan ka'idojin muka akasa su, macen dai aka koro ta titi, ta cakuɗa da maza wajen aiki, wajen karatu, wajen rayuwa, kasuwa, har tafiya ma abokiyar aiki a ofis za ta tafiya da abokin aikinta har wata ƙasan duniya, su biyu ko su uku misali. An koro su duniya cewa duk abu ɗaya ne. Wanda ni har littafi na yi cikin wannan matsala, wanda ba zan iya faɗin matsayin nawa ba yanzu a kai, kada ya zama kuma ya kuma ƙara ɓallo wata rigimanta wata fuska. Almajiran ilimi sun sani. Ko ce na yi magana a kan shi a matsayin namuzaj mafi girma a wani littafi da na yi a kan wata matsala. To, mazan kuma matan nasu da yawansu kaddara ma da suka samu suka auren, matan suka ja musu layi daga koda ƙara mata ɗaya, daga ɗayan nan baka isa ba, ko wasu ƙasashe ma suka mai da shi doka, ba za ka iya ƙara auren ba. Wanda ba dokan ba ne kuma yana tsoron yana bacci ta sa wuƙa ta yi masa ɓarna, wata sa mashi guba a abinci ko makamancin, saboda fa kaɗai zai ƙara aure abin da Allah ya halatta masa. Kishin ya kai wannan matsayin, ko ta ita da shi a ɗaki ta kunna wuta su ƙone gaba ɗaya, saboda fa kaɗai zai ƙara aure. To maganar tana da yawa ƙari akan wannan lidarajati mata da yawa. Na san wata da ta yi wani masa istitla'ur rai akan da mijinki da mai gidanki ya je yana neman matan banza a waje da ya maki kiciya, wanne kika fi so? Mafi yawan matan, ba mafi yawa ba, yanda ta faɗa mu, ka ka ce 80 cikin 100 sun zaɓi gara ya je ya nemi matan banza a waje da ya mata kishi. To, a wannan masail ne duka suna da ranakunsu, suna da lokacinsu. Dalilin haka, a kuskure na guda biyu ina zato. Da cewa ne da na tashi ansawa, na kuma ce ni na ce na kuma wasu fatawa, kila shine nan ne kuskure yake. Da cewa ne malamai su wane da wane da wane, su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, da haka na ce ga abin da suka ce, ko na ja baki ne shiru, da ba yi wannan hayaniyar sati guda ba. To ka ji inda kuskure na yake. Da na ce ga mawqifin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ko da haka na ce, da ba a yi wannan hayaniyar ba. To, na biyu kuma na yi amfani kila da mustalah ɗin da ba shi aka fi sabawa da shi. To, amma shi abin da yake faruwa aka ce azzawajul mu'aqqat, to istilahi ne akan abubuwa uku. Istilahi ne akan abubuwa uku. Ko auren mut'a, ko auren aure bi niyyati talaq, ko nikahul muhallil. Ina fata an fahimta. Istilahi ne akan ɗayan ukun nan. A idan ka zo kai ma magana, kana magana, malamai kuma sukan ce wai la mushahata fil istilah, saboda haka istilahi ba matsala ba ne inda an riga an fahimci me ake magana akai. Ko kana magana sai ka cire wanda ba shi kake nufi ba, kace ba kaza ba, da shi kenan istilahin ya zama ya sauka akan abin da ya ragun kenan. Wannan sanannen abu ne a wajen dukkan almajiran ilimi, ba wani iskali cikinsa, bai kamata ya zama da iskali ba. Ina fata an fahimta. Ba kaza ba, ba wanda banda wannan, su ya rage kaga ko wannan ko wancan. Shi kuma nikahul muhallil ba a maganansa shi ma, saboda ai ana maganar mutum ne ya je wata ƙasa, ba ana maganar wani ka sami wasu da aurensu ne kana son ka halatta musu. Ana maganar ka je wata ƙasa ne ka sami kanka a wani yanayi kaza kaza da sauransu. To ga abin da wasu malamai suka ce, ko a ce mafi yawan malamai suka ce a cikin wannan yanayi. So haka wannan bai kamata maganar istilahi ya zama wani abin damuwa ba. Ya kamata ya zama abin damuwa ba.
Duk da dai wancan ka'idan a cikin uqud ne, amma a nan din ma tana da waje ko balle ma uqud din sun fi bada misalin ta a cikin wajen ɗaura aure. Al-ibratu fil uqudi bil maqasidi wal ma'ani la bil alfazi wal mabani, muna yawan faɗin ta. So ko a aure ne kace ma mutum, na baka kyautan ƴata wancan akan sadaki ₦500,000. Wannan cewa akan sadaki ₦500,000 ɗin a wajen jamhurin malamai ya barrara wancan mustala na cewa na ba da kyauta. Watan tun daga wata ƙarina da take nuna aurarwa ne shine ambatan sadaki. To ya nuna wancan kalman kyauta ɗin bai canza komai a cikin siga, duk da siga fa ibada ce. Ko? Aure akadi ne, amma siga ai ito abbad ilallahi bihi ko? Biha. To amma tun daga wata ƙarina da za ta nuna abin da ake nufi shi ke. To, kamar yadda na ce, mutanen da suke ta maganganu a kai kashi uku ne. Wasu jahilci, shi jahilci kuma yana da uzurinsa. Jahili yana da uzurin saboda shi jahili ne. Wasu kuma suna gani a irin nasu ijtihadin gira ce ga addini, suna ganin wannan buɗe wata ƙofa ce da za ta iya zama ɓarna. Saboda haka, saboda kishin su da addini, suka yi iya ƙoƙari su ga cewa sun rufe wannan ƙofa. Allah ya ba su ladan niyyarsu. Akwai kuma mata bayan Allah, ƴan iyayenmu, suna da gaskiya kuma. Sai ah, to yanzu wannan idan aka buɗe wannan ƙofan, ai cutan shi na da yawa. A shi kenan. Saboda haka su a wajen suka wani mijin dole ya haƙuri kawai. Yanda su ma suke haƙuri in ya bar su a gida ya tafi, shi ma ya haƙuri kawai. To a'a, ni haƙurin da na fi roƙo su bar shi ya ƙara aure. Su yi haƙuri su bar shi ya ƙara aure. Dan Allah, ya auri wata ta tafiya, in zai tafiya ya tafiya da ita. Ko ba haka ba, dan Allah zai haƙuri, su bar shi ya auri matar tafiye-tafiye, tunda su, ka san in mutum yana da mata ɗaya, yawanci masu mata ɗaya ne suka san wannan matsalar. In mutum yana da mata ɗaya, matsalar ta, wallahi zai iya shirya tafiya da ita. A yi visa, a yanki ticket, kai a kama hanyar airport. Ta ce ta tuna da birthday ɗin ɗan ƙawarta, ita ba za ta ba. An fahimce ni? Wani dalili tafe, ta ce mashi ita ta fasa, ita ba za ta. So ta san ba yadda wani yadda zai yi ko? To, abin da ya kamata dan Allah su ɗan riƙa ɗaga ƙafa. Na fahimci damuwansu kuma wallahi su abin a girmama mashair ɗinsu ne, abin a girmama feelings ɗinsu ne da damuwansu, daruransu da sauransu. Duk da addini yana da yadda ya aje tun daga halittar, tun daga halittar, tun daga halittar yadda ya halicci, Allah ya halicci namiji da yadda Allah ya halicci mace da garizansu da sauransu da bambance-bambance tun daga halitta. Inda ba haka bane da Allah ya halatta mata auren fiye da namiji ɗaya a lokaci ɗaya. In ba dan halittar nata haka ya dace da shi ba. To saboda haka dai a kulli halin gaskiya damuwar su a bar lura ce ta. To amma matsaloli ne yanzu mafi yawan mata zaka samu ko ita ma tana aiki, kila abinci ma ba ta da lokacin shirya mai gida, sai dai yar aiki ta yi ko kuma ta je ta sayo miya a kasuwa na sati 2 a ajiye a fridge, sai dai in ya tashi ya warming, ya san yadda zai yi ci abinci. Ita ta tafi office. Kuma idan 6 a.m. boss ɗinta ya kira ta aiki, wallahi ba ruwanta da mai gida bai wanka ba. Ba wai na ce ya kira ta don mummunan abu ba, ina nufin dai muhimmancin aikin ta a wajenta. Idan 12 midnight ne, ba ruwanta da matsalar mai gida. Ko mai gidanta yana shirin dawowa tafiya, wata ɗaya baya nan, yana shirin dawowa, saura minti 15 ya dawo, sai aka kira ta wani meeting a office. Haka za ta buga mota ta fita.
Haka rayuwar fa ta koma. In daga can ita ma tafiyar ta kama ta, saboda haka matan ma ba su da cikakken lokacin mazajen nasu. Fil ghalib. Duka waɗannan abubuwan suna buƙatan gyarawa. A kuma gyaran su, kamar yadda na ce, za a zo a tattauna wannan masail ɗin nan gaba. Dukansu sun ba da gudunmuwa wajen yaɗuwan alfasha, yaɗuwan zina, kamar wutan dare a cikin duniya, kuma har cikin al'ummar. Kuma kamar yadda nake cewa, abin mamaki, ba yadda za ka yi ka ƙaryata, ba yadda za ka yi ka ƙaryata, saboda wato akwai abubuwan da za ka iya ƙaryata, akwai abubuwan da ba za su ƙaryata. To ba wanda aka bari. To maganin wannan, al'umma tana buƙatar ta muraja'an wato ginin mu'amalanta, ta muraja'an abubuwa da yawa. Amma babu shakka, kamar yadda malaman Malikiya suka tafi zuwa gare shi, mutum mai girma ba zai yi aure da niyyar rabuwa da matan bayan wani lokaci ba, abin da ya dace da mutum ba ne. Amma gara haka da zina. To matsalar dama akan nan ne. To su kuma da yawa daga cikin waɗannan malaman abin da suke cewa, a'a, kawai wannan ƙofar an rufe ta. Shi kuma game da zina ba ruwansu. Wasu ma za su ce ba komai, in yayi istighfari ko ya azumin rana kaza ko in ya je umra, duk za a wanke. Ko irin fatawan da ake musu kenan, yayi duk abin da zai, in ya je umra sau ɗaya kawai shikenan, duk laifuffukan da ya na shekara an wanke. Ko in yi kaza. Saboda haka an yi istighfar. Ni na so a ce irin wannan tada hankalin ana yin shi ne akan
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Allah ya gyara mana. To.